Sojojin Amurka guda 200 sun isa ƙasar Isra'ila a yau. Wannan labari dai ya tabbatar da ikirarin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya daɗe yana yi a kan cewa zai tura dakaru aƙalla mutum 200 domin ya kasance sun zama masu sanya ido akan al'amura da ke faruwa a tsakanin ƙasashe guda biyun masu takaddama da juna, domin kada ya zamana an samu saɓa alkawari ko karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma wani ɓangare suna ganin wannan kamar alama ce ta nuna goyon baya ga ƙasar mamaya. Shin tura wannan mutum 200 me yake nufi? Kuma hakan yana ƙara nuna cikakken goyon baya ga ƙasar mamaya, wato da ƙasar Amurka take basu, musamman bayan takaddama da ake tunani za ta iya ɓarkewa tsakanin ƙasar mamaya da ɓangaren Hezbollahi ko ɓangaren Hamas, sakamakon karya yarjejeniyar tsaro da kuma karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ake yi, da kuma kai farmaki da ƙasar mamayan take yi a ɓangaren Lebanon, wanda take ikirari cewa tana farmakan kayan farmaki na 'yan Hezbollahi ne. A ɓangare guda kuma ta ƙara dawowa da karya yarjejeniyar tsagaita wuta na ɓangaren Hamas, yayin da take cewa su ma tana farmakar su sakamakon kaya da suka je suka ajiye, wanda kuma suna tunanin za su dawo su ci gaba da cewa za su farmake su. So don haka ba za su taɓa barin wata barazana ta kasance a kusa da su ba. To don haka akwai yiwuwar cewa 'yan Hezbollahi a wannan karo ba za su yi haƙuri ba, 'yan Hamas ma a wannan karo ba za su yi haƙuri ba. To don haka shi yasa ake tunani cewa waɗannan dakaru Amurka ta tura su ne domin shirin ko ta kwana, ya zama da cewa sun kare abokiyarta da take a yankin Gabas ta Tsakiya. Sakamakon sun tabbatar da cewa a wannan karo waɗannan mutane guda biyu ba za su yi shiru ba. A halin da ake ciki dai, a hukumance ana iya cewa wannan haɗin kai ne wajen tsaro, amma a zahiri hakan yana iya zama wani shirin kai farmaki ko kuma kariya idan har ya zama na cewa farmaki zai zo daga ɓangaren Lebanon, Syria ko Iran. Ya tasirin wannan lamari ga ɓangaren duniya? Wannan mataki dai yana ƙara rikitar da dangantaka tsakanin Amurka da ƙasashen Musulmi, musamman Iran da Iraki, waɗanda ke ganin ƙasar mamaya tana cin zarafin Falastinawa da kuma taimakon Amurka. Da yawan rikici ya ƙara faɗaɗa zuwa ga ɓangarori da dama shine dalilin tura waɗannan sojoji, kamar yadda manazarta suke hange a halin da ake ciki yanzu. Wannan mataki dai yana nuna cewa Amurka ba za ta bar ƙasar mamaya ita kaɗai ba, amma kuma hakan yana nuna iya cewa za ta iya zame kanta daga wani ɓangare zuwa karkatar da hankali zuwa wani ɓangare. Akwai yiwuwar waɗannan sojoji an tura su ne domin taimakawa wajen gudanar da ayyukan sirri ko lura da ɓangaren makaman kariyar sararin samaniya ko kuma ba da bayanan leƙen asiri kai tsaye ga Amurka zuwa ga ƙasar mamaya. Wasu kuma suna ganin za su yi aiki a matsayin masu kula da cibiyoyin tsaro na makamai masu linzami, ko kuma idan wata takaddama ta ɓarke, wajen ƙara ƙarfafawa ƙasar mamaya tsaron kariyar sararin samaniya. Amurka tana da manufofi guda biyu: ɓangaren kariya ga ƙasar mamaya ta hanyar tabbatar da cewa maƙiya ba su samu damar kai farmaki kai tsaye ga ƙasar ba. Shugaban ƙasar Amurka dai yana amfani da wannan mataki domin nuna cikakken ƙarfinsa da kuma cikakken goyon bayansa da tsayuwarsa da ƙasar mamaya, abin da zai ƙara masa kima a cikin masu ra'ayin goyon bayan ƙasar mamaya na cikin Amurka, musamman lokacin da al'amura suke ƙara sauyawa zuwa wani kala daban. Saboda haka wannan mataki bai tsaya akan sojoji 200 kawai ba, alama ce ta shirin Amurka na kasancewa cikin lamarin ƙasar mamaya kai tsaye, tare da yiwuwar wannan ƙarin sojoji ya zama matakin farko na nuna ƙarfin ikonta da za ta sake turawa a nan gaba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan tura sojoji da suka isa a yau, yayin da ake tunanin 'yan Hezbollahi sun shirya da kuma 'yan Hamas su ma sun shirya, al'amari zai ƙara dawo a sake fafata sabon al'amari, a yayin da kuma wasu suke ganin cewa sojojin ƙasar mamaya sun yi ƙasa ƙwarai da gaske, dole ya zama na cewa an kawo tallafi domin ƙarfafa su? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wanda rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.